Duk mutumin da ike da matsalar ciwon ido, yayin da zai zo idinga yawaita amfani da cin kifi, to Allah zai ba shi lafiyar ciwon ido, saboda shi kifi ina ɗauke da wani sinadari da ake amfani da shi ko ido ike buƙata da ake kiransa vitamin A. Tsugugu, kamar yadda in mutum ya zo ina cin carrot, wannan carrot ɗin kawai ina ci ne don kawai wani kayan marmari ne da sauransu? A'a, shi kansa sinadarin ina ɗauke da wata fa'ida a cikin jikinsa wanda za ka iya ci don shi. Akwai abin da ake kira, shi ma yana ɗauke da vitamin A, idan ka ci zai iya ba wa idonka gudunmawa. Sai ka zo kaga ana cin kwakwamba haka kawai, ana cin kwakwamba, mai amfaninsa? In aka fara lissafo maka sinadarin kwakwamba rututu, to zai iya baka gudunmawa a matsayin cewa kwakwamba iya ɓangaren ɓawonsa kawai na waje, idan kana cinsa zai iya taimake ka, zai iya taimakon ka akan gyara maka fata, kuma zai iya baka gudunmawar da zai zama shi ma ya tsare ka gabaran kamuwa da ciwon shiga, ko in kana ciwon shiga shi ma ka samu lafiya. Haka kuma shi kansa kaga kawai mutum ya zo ya duba tumatiri mai kyau a cikin yanage, ya ɗauki tumatiri ɗanye ya sanya a bakinsa ya tauna ya ci. To tafakkuri, tunani zai iya gano maka wannan tumatirin kawai mutane su zo su dinga cin ɗanyen tumatiri dan sha'awar, sai kai a tunanin gaskiya, ai ba haka ba ne. Ai in ka sha tumatiri yana da wata fa'ida da zai iya ƙara maka jini, musamman a ce yayin da jininka yake ƙasa, to in ka ci tumatiri zai gyara maka. Sai aka ce ai shi ma ina ɗauke da kyakkyawan sinadari na vitamin A wanda idan ka ci shi, shi ma zai iya baka gudunmuwa idan ka kaga tafakkuri ya zo maka. Haka kuma idan ka zo kaga mutane suna amfani da ainihin kindirmo, a ce wannan kawai kindirmo ne wanda ba a cire mansa ba, to in aka fara lissafa maka abin da ike ɗauke a cikin sinadarin ɗauke a cikin kindirmo ɗin nan, shi ma yana ɗaya daga cikin. To shi ɓangaren nono ma ba shi ne farkon abin da wato halittar Allah take fara amfani da shi ba. Za ku yarda da ni a ce dabbobi idan sun haihu, wannan jariran me suke nema? Za ku ga mama suke nema. Haka kuma idan mace ta haihu, menene farkon abin da za a iya bawa mutum? Sai ya ga mama ne. To me Allah ya ajiye a cikin maman nan ba za ka taɓa ganowa ba sai ka shiga wani ilimi na tafakkuri, shine wa ya tafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Sai ka gano wannan nonon kaɗai idan kai amfani da shi, shi ma ba ƙaramin abu ba ne, sinadari ne. Har ma shi kansa man da ike cikin wannan nonon, idan kai amfani da shi, shi ma zai iya taimakon idanka. Sannan shi nono zai iya ba wa ƙwaƙwalwarka da lakar gadon bayanka gudunmawa, sannan zai iya baka wani ƙarfin energy a cikin jikinka, sannan zai iya cika waɗansu sinadaran da ka rasa a cikin jikinka. Haka Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa. Me ya kawo, me ya gano maka wannan tafakkuri?